الرحمن الرحيم.
أعوذ الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Alhamis 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan tara na miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan jilsa halka da muke tattaunawa a cikin tarihin Sayyidina Rasulullah da zimmar munasaba da watan Maulidi, Maulidin Manzon Allah. Muna cikin dai wannan littafi har yanzu, littafin Al'anwarul Muhammadiyya awwal. A ciki muke jin ɗaukakawa da Allah ya manzon Allah a rigayen annabtan nan ta manzon Allah ta azal, da tsarkin nan na nasabar manzon Allah, da alamomi da aka gani a haihuwar manzon Allah, a ɗaukan cikinsa da haihuwarsa da shayar da shi da renansa, da labarin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da littattafai magabatan littattafai suka yi, har akwai magana hijirar manzon Allah a wannan makasadi, da magana yaƙoƙinsa da yaƙoƙin da yake turawa wakilai kenan da rundunoninsa, kai da dai siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jejjere. Idan masu bibiya ba su manta ba, mun ji inda maganar Halimatu Sadiya, inda Allah ya tattaro arziki da alhairi da albarka ya ba ta katarci, ma'ana ya katartar da ita, ya datar da ita ta ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin abubuwan da ta samu na arzuka. To har yanzu dai muna cikin maganar wannan rufula ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana rayuwa ta ɗan adam a lokacin da yake wato wajen reno da wajen tasowarsa. Sai aka yaya?
وعن عمه العباس رضي الله عنه.
Daga babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib, kanan mahaifin manzon Allah ne.
قال: قلت يا رسول الله،
Ya ce, wata rana na ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah,
دعاني إلى الدخول في دينك أمارة لنبوتك.
Abin da yasa ka ga na sallama maka na shiga cikin addininka, tun kana wato shekaru na ƙuruciya, wasu abubuwa na gani da suka gigita ni, waɗannan abubuwan sun jawo hankali na akan sallamawa addininka ya Rasulallah. Shine da'ani mene?
دعاني إلى الدخول في دينك أمارة لنبوتك.
Wasu alamomi na annabtarka ne suka kirawo ni a bisa shiga cikin addininka, alamomin annabtarka ya Rasulullahi.
رأيتك في المهد تناغي القمر.
Kana ainihin zanen goyo, na ganka kana wasa da farin wata. Shi ni ban manta da wannan ba. Kana ƙarami kana zanen goyo, na ga kana wasa da farin wata. Eh.
وتشير إليه بإصبعك.
Kana nuni zuwa wannan farin wata da ‘yan yatsunka ya Rasulallah.
فحيث أشرت إليه مالا.
Sai na ga tun lokacin da kana zanen goyon nan, duk inda kai haka da ɗan yatsanka sai in ga watan yayi wajen. Na kai haka sai in ga watan yana sama. Da ka motsa ɗan yatsanka sai in ga yayi wajen. Shi wannan na riƙe shi wallahi. In ji Abbas, ɗan gidansa annabi ne. Kaga kuwa in ya faɗi wannan ai kat kenan. Tunda a cikin gidan yake. Yace haka sallama ya ce.
إني كنت أحدثه ويحدثني.
Yace in dai kaga haka to wurin gaya ma ni ba yaro ba ne. Hakika kenan. Yace hira muke da wata. Yana yin magana da ni ne ina magana da shi. Ina magana da watan ne yana magana da ni. Ina zanen goyo. Rasulullahi kenan. Annabi sai dai imani. Yi. Sai dai imani. Mu je karatu.
ويلهيني عن البكاء.
Kuma idan ina yin kukan na rarrashi na yake. Kamar yadda ka san ana yi wa jarirai, cika masakinka, cika masakinka. Ita haka yake rarrashi na.
وأسمع وجبته حين يسجد تحت العرش.
Idan farin watan ya je ya sujjada ƙarƙashin al'arshi, ina jin faɗuwarsa.
In ya je sujada a ƙarƙashin al'arshi, shi farin wata, ina jin ƙarar sujadarsa. Ga hadisi na wanda Imam Bukhari ya kawo shi, an yi sharhin hadisin a cikin littafin Fathul Bari, hadisin Imam Bukhari ne.
أنه صلى الله عليه وسلم
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama Yayi magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana a farkon lokacin da aka haife shi, yayi magana.
ما ولد.
Kace da sai da Amina bata ji wannan ba, taki tun yana cikin ma yake magana sallallahu alaihi wasallam.
وذكر ابن سبع.
Ibnu Sabai ya ambata.
أن مهده كان يتحرك بتحريك الملائكة.
Shi zanen goyon manzon Allah yana girgizawa ne da girgiza mala'iku, suna jijjiga manzon Allah haka, irin wannan jijjige da ake yi, saboda yanzu a mutum aka kawo shi, to abin da ake mutane din ire-irensa za a yi masa. Amma dai ka sani sirrin Allah ne, sirri ne na Allah. Sai mala'iku suke girgiza zanen goyonsa, yana motsawa da girgiza mala'iku.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓi hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال.
Ya ce,
كانت حليمة تحدث.
Ita sai da Halima ta kasance tana ba da labari.
أنها أول ما فطمت رسول الله
Farkon lokacin da ta yaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
تكلم.
Ya yi magana.
فقال: الله أكبر كبيرا.
Faƙala: Allahu akbar. Bayan an yaye shi sai ya ce: Allahu akbar kabiran. Allah mai girma ne, girman da ya dace da shi.
الله والحمد لله كثيرا.
Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Sarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice.
فلما ترعرع.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso.
كان يخرج فينظر إلى الصبيان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita, yana fita tare da 'yan yara, a level ɗinsa na yara.
يلعبون.
Suna yin wasa su yaran.
فيجتنبهم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya nesa da su. Annabi bai yi wasa irin na yara ba, kamar yar gala-gala ko yar cinki ko yanta, duk annabi bai wannan ba, ko kwado ko wani makamanci, duk annabi bai wasan yara ba. Daman can babba ne.
وعنه أيضا.
Daga gare shi ne shi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi.
أن الشيماء أخت النبي صلى الله عليه وسلم.
Shema wacce ta sha nonon sai da Halima, yar uwar manzo Allah ce ta shayarwa. Sunanta Shema'u.
من الرضاعة.
Yar uwarsa ce ta shayarwa, ba wai yar uwa ta shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya ba. In ka ji akhwatu Rasulullah, sai dai na rada'a, na wajen shayarwa.
نعم. رأت غمامة تظله.
Ta ce ta ga gajimare yana inuwa ga manzon Allah.
إذا وقف وقفت.
Idan annabi yana tafiya, in ya tsaya sai gajimaren ya tsaya.
وإذا سار سارت.
Idan annabi ya tafi, ita ƴar uwar manzala ce ta shayarwa. A can Bani Sa'ad ta ga haka. Ta ce tun yana ƙarami ni na gani da muna tafiya, in na gan shi yana tafiya sai in ga gajimare ya bi shi, yana masa inuwa. Allahumma salli ala man kana tuzillu wal gamamatu. Shine salatin da littafin Dalail Khairati Imam Jazuli yayi. Allah ya salati ga wanda gajimare yake masa inuwa, manzan Allah ke. To sai da Shema'u ce take faɗan wannan, tace idan ya tsaya sai gajimaren ya tsaya, in manzo Allah ya tafi sai gajimaren ya tafi.
أيام كان عند حليمة.
Eh, wato a kwanakin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaban Sayyida Halima.
وكان صلى الله عليه وسلم يشب شبابا.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana saurin girma, saurin girma.
لا يشبه الغلمان.
Wanda 'yan yaran wannan lokaci ba sa yin irin wannan saurin girma na jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
قالت حليمة.
Sai da Halima, wato dai marikiyar manzan Allah. Har yanzu ana cikin maganarta, ta ce,
فلما فصلته.
Yayin da na yaye shi,
قدمنا به على أمه.
Sai na dawo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mahaifiyarsa sai da Amina.
ونحن أحرص شيء.
Amma fa ba wai dan mun gaji da manzan Allah ba. Wato sawiyan ilaiha fara karu karhan wa kana ilaiha sawiyan la yamallu anu sawa'u wa minhu sawa'u. Ta rabu da annabi ne dan dole yana gurinta, irin zaman da ya zauna a guri ba za a kosa da shi ba. Sai ta zo da sai da manzo Allah gurin sai da Amina mahaifiyarsa. Amma muna kwaɗayi, na kasance mafi kwaɗayin abin da na fi so ya zauna a gurina.
على مكثه فينا.
A bisa zamansa a cikin mu.
لما نرى من بركته.
Saboda abin da muka gani na albarkarsa. Kullum so ake dan adam ya dinga gano albarka. Ka dinga tunanin albarka ta same ka, ka godewa Allah. Kada sai abu ya wuce ka zo kai ta dana sanin ina ma a koma jiya. Mun sha faɗar wannan musamman ga talakawan Najeriya. A yanzu halin da ake ciki na tsadar rayuwa, wasa ce ina ma a koma shekaru 2 baya, ko a koma shekaru 4 baya, ko a koma arha shekaru 10 baya. Ba gode Allah ake ba. Da yawa wanda ba san Allah ba, in ka dawo da arha shekaru 20 baya, da za ka dawo da 'yan shekaru 20 ɗin na bayan a wannan zamanin a ce ka koma bayan, wayyo wayyo ɗin da za su gaba su ke yi a dai lokaci. An gane yayi? To abin da muke nufi a yanzu ma gode wa Allah. A yanzu ma alhamdulillah. A yanzu ma alhamdulillah. A yanzu ma alhamdulillah. Ina fata an gane karatun nan. So ake bawa da aka ce alhamdulillah ala kulli halin ɗin nan, in mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. In mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Lokacin da Goodluck ya sauka, boron aka dinga yi da motoci ana faɗuwa, ana shan ruwan kwata saboda murna. Halara tana murna kuke, ku zo mu tafi. Yanzu abin da ake ciki yanzu, da za a koma cikin lokacin da shi Buhari yake tsakiyar mulkinsa, ai murna ma za a yi. To a lokacin ma tsine tsine ake. Ala ayi halin dai, idan baka game da malaman da za su nuna ma godiyar Allah ba, to babu ran da za a gode wa Allah. Ba za ka taɓa gode wa Allah ba. Shi sa ake so a ɗora ɗan adam akan godiyar Allah. Godiya, godiya, godiya. Allah mun gode. Ba hana bawa ya ci gaba da neman falalar Allah ba, amma bawa ya gina akan.
فكلمنا أمه.
Sai mun ga albarkar manzan Allah, ba ma son mu rabu da shi, sai muka zo muka yi mahaifiyarsa magana.
وقلنا لو تركتيه عندنا.
In ji sai da Halima ba, take sai muka ce da sai da Amina, ina ma da ki bar shi a gurinmu.
حتى يغلظ.
Har dai ɗan yi ƙarfi, haji dabaru ko? Ai dabaru ne. Ina ma dai ki bar shi ya ɗan yi ƙarfi.
فإنا نخشى عليه وباء مكة.
Domin muna jin tsoron wato waba, kaman annoba aka ko rashin lafiya ko waiza ta cikin Makka da za a mai da shi cikin ƙauyen nan ishata ta ce iska da ya bi.
ولم نزل حتى ردته معنا.
Muka dinga lallaman sai da Amina, muka dinga lallamata, muka dinga mata kaule da ba na Bahaushe. Da ƙarshe dai buƙatar sai da Halima ta shi ta ce to a tafi da manzon Allah. Ta ce a tafi da shi.
فرجعنا به.
Sai muka dawo da manzon Allah.
فوالله إنه لبعد مقدمنا بشهرين.
Wato wani karatu ne a can baya. Duk duba-duban da ga ina yi, wani abu nake tunawa. Ina yin wannan karatun ne zuciyata kuma tana ta tuno min wasu abubuwa. Wala Allah wanda suka lakanci karatun nawa za su ji kamar ina yin wani waje ina ta tuno wasu abubuwa ne. Nan muna karatun ina duba littafin kuma ƙwaƙwalwa ta tunani na yana komawa baya akan wata kalma saboda 'yan yau. So da yawa karatukan mutum da midiya ce muna magana ne da al'ummar duniya, gwargwadon wanda za su ji, gwargwadon wanda za su gani, gwargwadon wanda za su saurara, kowa da irin tunaninsa. Kana faɗa cewa annabi ya ce ko annabi an yi kaza da shi, mai raunin imani musulmi zalla, kaza akwai musulmi zalla da yawa masu inkarin manzan Allah musulmai ne ba kafirai ba ne, amma ba mu'mine ba ne.
A cikin musulmai akwai munafukai, amma a cikin mu'minai ba munafukai. Na fata abinci wannan tafsiri. Hadisin Jibril nake so a fahimta, saboda komai muna yin sa ne kitaban wasu sunnata. Hadisin nan mashahuri da Jibril ya tambayi manzo Allah, abin da ya tambaye shi abubuwa ne guda uku cikakku tukuna kafin a tafi waɗancan. Anil islami, anil imani, anil ihsani. Ba ni labarin musulunci, sai mutum ya zama musulmi ya cika, sai ya daga darajarsa, sai ya tafi cikin imani. Kaga ya haɗa biyu kenan. In ya samu abin da ya samu a imani ya cika, sai ya promoting ɗinsa, sai ya tafi ihsani. To a gaban manzan Allah akwai musulmai, amma a cikin musulman kuma akwai wanda suka samu darajar imani, akwai waɗanda suka samu darajar ihsani, amma akwai musulmai zalla. A cikin musulmai zalla ake samun munafukai. Wato primary shine matakin farko. Idan aka ce yanzu ana neman ma'aikata za a ɗauka, amma duk mutumin da ya taɓa zuwa primary class 1 ya zo, da shi za a ɗauki aikin. Ai wanda za su je suna da yawa. Mun gane? Sai ana zuwa aka an taru, mai ɗauka aikin ya ce a'a, sai wanda ya gama class 2. Kana tunanin ba za a kori wasu ba?
Da yawa.
Eh, daga nan a ce kai, ba ma wanda ya gama primary ba, sai wanda yanzu mun ganku, amma wanda ya gama primary amma ya gama secondary, iya su muke so. Za a sake rage wasu ko ba za a rage ba?
Ba a rage.
Za a rage ko ba za a rage ba?
Ba a rage.
Amma ta wancan ɗan aji ɗaya na primary, ai dai zai yi ikirari ya taɓa zuwa makaranta. To bayan ana ta ɗaukin cewa an ɗauki, amma sai wanda suka je sakandare suka gama, sai aka ce to yanzu ma dai an sake rairayewa, sai wanda ya taɓa zuwa wata higher institution, ko FCE ko polytechnic ko wata dai makaranta irin wannan, sai wanda yake da takarda ta higher institution a hannunsa. Za a zubar da wasu ko ba za a zubar ba?
Za a zubar.
To sai suka zo da wannan, wani ya zo da diploma, wani ya zo, wani ya ce abin da ya sa gana makaranta, wallahi karatu ne nake da dafa lauma. Wai ba diploma ya zo ba, so yake gama izima ya ga ya maza ya gama ya kama takarda zai je nemi aiki. Ana diploma kake? A ce a dafa lauma ne, so nake lauma ta dahu. Wai lauma ta dahu abinci kenan. To alayi halin bayan masu diploma da malaman matakan, sai aka ce kai yanzu ma an sake shawara, wanda suka samu digiri na ɗaya ke so a yanzu. Za a kori wasu ko ba za a kora ba?
Za a kora.
Sai aka ce kai amma daktoci ake nema. Da Allah mutane nawa kora?
Da yawa.
Eh, sai aka ce to gaba ɗaya ma dai yanzu farfesosi kawai ake nema. Farfesosi ake nema. An kori mutane da yawa ko ba kora ba?
An kora.
Amma fa dukkan su tun daga na farko duk sun je makaranta. To haka musulunci yake, haka imani yake. Sa rigar musulunci ya yi suka a janabin manzan Allah, ana gaya masa annabi ya ce, ana gaya masa matsayin annabi, yana waige. Baka kore su daga musulunci ba, sai dai in ya je ya jangwalo wa kansa abin da ya ridda. A gaban annabi akwai irin yan wannan makarantar. Kaga Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, ba shi ne shugaban munafukai ba? Yana sallah, yana azumi, har cewa yake yi, har ma a cikin cewa ya ce la tunfiqu ala man inda rasulullahi hatta yanfadu. To saboda haka irin waɗannan maganganu na sirri na annabi da ake faɗa, dan kaga mutum yana da awar musulmi ne yana kalubalantar abin, dan Allah dan annabi ka san ajin da yake, ka san ajin da yake. Kai godiya ga Allah da yake ka wuce ajinsa, kai ka wuce ajinsa. Su fa irin waɗannan munafukan na gaban annabi waɗanda suke da da'awar musulunci, ya sunansu? Munafukai. Ba sunansu munafukai ba? Da suke ga sai na Abubakar, wai za ki lahum aminu kama amanan nasu qalu, kai na gaban annabi. Na fata kuna ji na. Idan aka ce su yi imani, su ba da kulliyarsu da ƙaunarsu, su yi irin yadda sahabban nan na gaban annabi in yi kaki suke tafewa su shafa sa su yayi.
Amma bai hana su ba. Irin sahabban nan na gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda idan Annabi yayi alwala suke ɗiban ruwan alwala Annabi suke waso su. Kaji mutumin Madina wanda zai ba da gidansa kyauta ga ɗan Makka, wanda zai ba da gonarsa kyauta ga ɗan Makka, wanda zai ce da muhajiri, shi ɗan Madina zai ce zai saki matarsa muhajiri aura, ya ce a'a. Kaji shi yake wasoso da shi akan ruwan alwala, saboda ya san wanda ya alwala. Wato ruwan alwala ya fi gidansa. Ruwan haka ba suke wasoso akan gashin manzan Allah. To idan aka ce waɗannan musulmai zalla, ordinary musulmai wanda akwai munafukai a cikinsu, aka ce su yi imani irin da su sai na Abubakar, da su ɗebo dukiyarsu gaba ɗaya. In za a tafi yaƙi sai na Abubakar ya kawo, a ce mai kabar musu, ya ce Allah da manzan Allah. A zan munafiki ba zai yi wannan ba. In aka ce aminu kama amanan nasu, ku yi imani irin yadda su sai na Abubakar suka imani. Me suke cewa? Qalu anu'minu, hawa ya ma za mu yi imani? Kaga musulmai ne ai. Anu'minu kama amana sufaha'u. Me a sufaha'u? Ba wawaye ba. Ya waɗanda da gasa ai wawaye ne, ai gidadawa ne. Me suka sani? Sa zo gaban mutum ɗaya su sallama. Annabi suke gaya wannan. To yanzu dan ka gama a ƙarshen lokaci irin wannan, ka gama da kunzumin yawan mutanen da musulmai ne amma munafukai ne, mai abu mamaki? Sai ka takura musu irin wannan. To tunanin da nake ta yi a baya cewa Annabi yana jariri yayi magana. Annabi yana jariri yayi magana, shi nake ta tunawa. Me za mu kawo wa ‘yan uwa su da samun ƙarfin imani? Munafikin ma ya ji, ko yadda ko kai yadda, yana cikin musuluncin ko? Ko yadda ko kai yadda, Annabi yana jariri yayi magana. Hadisin Annabi yana nan cikin sahihan hadisai na Juraiju. Juraiju, hadisin nan na Juraiju, an fahimta yi. Juraiju ba waliyin Allah ba ne? Yana yin ibada ya koma bayan gari, ya yi hasumiya, ba husumiya ba, hasumiya, ya kaman bukka yana ibada. Turan nan yana sallah, me ya faru? Ba mahaifiyarsa ce ta zo ba? Ta ce Juraiju, Juraiju, ya ce rabbi ummi wa salati, Allah na kula nake ga uwata. Sai ya ƙyale uwar ya ci gaba da sallah har sau uku tana zuwa, saboda Allah ya jarabe shi. Zuwanta na uku ranta sai ya ɓaci. Ashe hadisin yana nuna muhimmancin iyaye ne ma tukuna. Kuma da wannan aya da za mu kawo ta magana jariri. Saboda haka mahaifiyar Juraiju ranta ya ɓaci ce, wannan abin da ya min, Allah ka nuna masa ne mahaifiyarsa ce, ka jarrabe shi. Hakan ko akai. Akwai wata tsaleliyar karuwa, son kowa ɗin wanda ya rasa, fitinanniya, ta ji ana Juraiju wali, Juraiju wali, ta ce ga Allah ina wani wali, ni zan muku maganinsa. Ta je ta caɓo kwalliya da ado, ta zo ta ja hankalinsa har sai da ya lalata da ita Juraiju, kuma ta samu ciki. Sai da ciki ya kai lokacin haihuwa take cewa kuna cewa Juraiju wali ne, wannan ɗansa ne. Tana haihuwa ta kai sarkin garin ɗan, ta ce wannan ɗan Juraiju ne. An fahimta yi? Afwan, ba shi ya lalata da ita ba. Ita karuwar da ta zo ta yi iya abin da za ta yi, ya ƙi lalata da ita, sai shi ta samu wani mai kiwo, ta samu wani mai kiwon dabbobi. Mai kiwon dabbobi ta samu. Hadisi ne. Mai kiwon dabbobin ya lalata da ita ta ciki. Kaga Juraiju bai san an yi ba. Saboda haka ba ta haihu ta kai sarkin gari, ta ce wannan ɗan Juraiju ne. Aka ɗauko da aka zo, ka san daman shi mabiyin Allah, mabiyan shari'a, a siƙe yake a cikin zuciyar fasikai. Suna ganin kai waye. Saboda haka suka to da fushi, matasa marasa mutunci, aka zo aka ruguje ɗakin Juraiju, aka ruguje wa sumiya, aka buji buji da shi. Ya ce me yayi? Aka ce ga karuwa ta ce ɗanka ne wannan, ɗanka ne wannan, kuma kashi kaza ne. Sai ya ce da sarkin, ina neman a bani alfarma, ni na bula raka'a biyu. Ya na bula raka'a biyu. Ya ce yana so je ya gana da mahaifiyarsa. Ya je ya gana da mahaifiyarsa, suka yi bankwana. Da ta yafe masa ya zo, sai ya tambayi ɗan, sai aka tambayi ɗan. A taƙaice, kai yaro waye babanka? A gaban sarkin, a gaban fadawa, a gaban 'yan iskan gari. Kai yaro waye babanka? Ya ce wannan Juraiju ba shi ne babana ba. Mahaifiyata ta zo ta samu mai kiwo ya yi lalata da ita, ta haife ni. Wannan jaririn ya magana, ya kuɓutar da Juraiju.
In ji Annabi Muhammadu. Shi wannan jariri ne, kaga ma jaririn mu da Hausa sai mu ce shege. Ko ba haka ba? Jariri ne amma fa a Hausance shege. Ko? Bai yi magana ba? Jariri ne. Don ga ma Annabi ya yi magana ke. An wa'azi muke yi. Akwai mai hankali mai lamba 1000 da kake magana da shi a duniya. Akwai mai rabin hankali. Ko ɗaya bai kai ba hankalinsa. Yanzu akan magana can ta jariri da Annabi wani sai ya shakka. Annabi Yusuf wa shaida shahidun min ahli hadin nan. Wannan wanda ya bada shaida in kana kamisu qudda na Allah ya faɗa wai bada shaidar jariri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, akwai wani jariri da aka yi ba baya magana, sunansa Mubarakul Yamama. Manzo Allah ne ya ce yi magana, sai ya magana. Jariri ne. Annabi Isa fil mahdi wa kala. Annabi Isa ba ko Annabi Musa bai kai ba. Tare da girman Annabi Isa bai kai matsayin Annabi Musa ba da nassin Qur'ani. Annabi Musa bai kai matsayin Annabi Ibrahim ba da nassi. An gane? To Annabi Isa ya yi magana. Ko ba gane ba? Wancan nake ta so in wadajiya da wannan karatun. Karatun ya ƙi kamuwa. Na tuno ya ƙi kawai muna yana karatu na fasarawa, amma ɗayan hankalin yana can yana ta so in kawo wannan mas'alar ta magana jarirai. An gane ko? Yawwa. Wancan makiyayi ne ya lalata da ita, ba shi jaririn ba ne. Akwai magana jariri a ciki, akwai kuma haƙƙin mahaifa a ciki. Sannan za mu dajiya mu ce kowa ya kula da mahaifinsa, kowa ya kula da mahaifiyarsa, musamman mahaifiya tana da haƙƙi mai ƙarfi ninki 3 akan na uba ninki 1. Mu je karatu, muna cikin Annabi Muhammadu.
Wallahi innahu laba'da maqdamina bi shahrayn.
Da ce wallahi bayan mun dawo da manzon Allah da wata 2 sanda na lallabi Amina na ce a bar mana Muhammadu Rasulullahi ke. Sai ce da Allah ya so karɓar sa, sai Allah ya kawo hikima da wata 2 ko kuma wata 3, amma dai mafi asahu shekara 2 ne.
aw thalathati
Dan yana ɗan shekara 4 aka tsaga kirjinsa a Bani Sa'ad, kuma yana gurin sai da Halima ne. An gane ko? Yana gurin sai da Halima aka tsaga kirjinsa, amma dai anan ya kawo da maganar wata 2.
Ma akhihi min ar-rada'ati.
Akwai fa jarirai da yawa da suka yi magana a karin ƙwallon na koma baya. Wajen jarirai kala 7 ne. Akwai ashabul ukhdud, annar zatil uqud, idhum alaiha qu'ud, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Waɗannan da aka to ana wani abu ne a tsakanin wani dogon kissa ce. Dogon kissa ce a hadisin manzon Allah. Da rahibin nan da wani yaro wanda yake zuwa gurin wani malami da wani sarki da ne ya ce rabbi wa rabbika Allahumma kafini sharra bima shita fi kurkurin zuwa ya ji hadisin dogo ne. A taƙaice dai wata mace mai imani da aka zo aka za a kora ta wuta saboda ta yi imani, sai ta ci birki tana goye da wani jariri. Mai jaririn ya ce ya umma fada cikin wuta kina kan gaskiya. Kaga jariri ne nan ma ƙari ne saboda akwai raunana. Saboda haka ba ta ce bayan na dawo da manzo Allah da
Ma akhihi min ar-rada'ati.
Sun fita bayan gari shi da ɗan uwansa na shayarwa manzo Allah.
Lafi buhmin lana.
Wallahi suna cikin tumakanmu, suna cikin tumakai suna kiwo a bayan gida, a bayan gari haka.
Khalfa buyutina.
Bayan gidajenmu suna ɗan kiwon dabbobi. Annabi ya ce sai ya je kiwon. Ta ce kai ya je, tana ta taka tsantsan da manzo Allah ya ce zai je. To saboda labin ɗan rayuwa dai a gane ba ma sani magana mai ɗan sarƙaƙiya a wurin, sai ta bar manzon Allah.
Ja akhuhu yashtad.
Na ba sai ga ɗan uwansa ya to yana gudu ba, yana ƙara, yana neman a taimaka.
Faqala dhaka akhi al-qurashi.
Yake gaya wa Halimatu Sadiya da mijinta shi Harisu dan Abdul Uzza, Abu Kabash kenan. Yaron yake cewa dan uwana ba Quraishan nan, dan uwana ba Quraishan nan wa kenan? Muhammadu Rasulullahi al-Quraishi.
Ja'ahu rajulani.
Wasu mutane biyu sun zo masa, mala'ika Jibril ne da Mika'il suka zo a mutane za su yi operation.
Alaihima thiyabun bidun.
Suna da fararen kaya malam, suna da kaya farare tun a zamanin akwai kaya. Sai da suka yi kwalli, sai da suka yi ado suka to gurin Annabi.
فأسجعه.
Sun kashin gidantar da shi a nitse.
وشقا بطنه.
Sun tsaga cikinsa.
قالت حليمة.
Halimatu ta firgita ta ce, sai na fito da ni da babansa na shayarwa, Abu Kabash kenan.
فخرجت أنا وأبوه. نشتد نحوه.
Mu ma muna ƙarfafa tafiya da sauri, muna nufin inda yake.
فنجده قائما منتقعا.
Sai muka samu Muhammadu ɗan shekara 4 ko kuma ɗan shekara 2 da motsi kenan a wannan ruwaya. Yana tsaye, launinsa ya canja.
فاعتنقه أبوه.
Sai babansa ya rungume shi, mijin Halimatu Sadiya kenan. Ta ce Abu anan Abu Raba'a kenan.
فقال له: أي بني.
Sai shi Abu Kabashi ce da manzo Allah, ɗana, ya ɗana, ya aka yi, me ya faru ɗana?
ما شأنك؟
Me ya faru? Ya me ya faru, me ya faru da kai?
قال: جاءني رجلان.
Sai manzo Allah ya ce wasu mutane ne biyu suka zo mun ya baba.
عليهما ثياب بيض.
Suna da fararen kaya.
فأضجعاني.
Suka kwantar da ni.
فشقا بطني.
Suka tsaga ciki na.
ثم استخرجا منه شيئا.
Suka fitar da wani abu daga ciki. Suka jefar da shi.
فطرحاه.
Rabon shedan ne. Shakka an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatan inda ghaslihi sauda'u. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
Shakka an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatan inda ghaslihi sauda'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
Wannan karatun Imam al-Busiri ke waƙewa a Hamziya. Wannan magana Sheikh Sadar nan da muke ta faɗa su huɗu aka tsaga ƙirjin manzon Allah. An tsaga ƙirjin manzon Allah yana shekara 4, shine mashahuri. An tsaga yana ɗan shekara 20. An tsaga yana ɗan shekara 40. An tsaga yana ɗan shekara 51. Daren da za a Isra'i da Miraji. Su huɗu aka tsaga ƙirjin manzon Allah. Kowanne akwai hikimarsa. Kaga ga huɗu can, ga huɗu tana, ga huɗu ga 40, kaga huɗu huɗu ce. Ko ba haka ba? Ga huɗu ga yana shekara 40, kaga lambobi huɗu huɗu ne, takwas kenan. Sannan ga huɗu ga 20, daga na shekara 4 sai na shekara 20. Kaga ga huɗu ga biyu, shida kenan. Ga yana shekara 40, lamba huɗu ce, nawa kenan? 10. To lamba 10, lamba ɗaya zan ɗauka, ƙyale zero. Sai ga yana ɗan shekara 51, shekara 51, 51, biyar a tara da ɗaya, shida. Dama ina tafi da raguwar ɗaya na wacce in ka haɗa akai za ta baka lamba 7, za ta fito. Karatun ya fito. Yawwa.
ثم رداه كما كان.
Sannan ya ce sai suka dawo da zuciyarta kamar yadda take.
فرجعناه معنا.
Sai ita sai da Halima sai ta ce sai muka dawo da annabi tare da mu.
فقال أبوه:
Sai babansa wannan mijina ya ce Halima, Halima, ina gaya miki gaskiya Halima, ka san tsakanin mace da miji.
يا حليمة.
Ce Halima, shawara zan baki, abin nan fa akwai ban tsoro. Dama Allah ne yake so a dawo da annabi gurin mahaifiyarsa, an ba haka ba wallahi riƙe shi zai tashi a can, ba za su dawo da shi ba. Ya ce Halima, ina jan hankalinki.
لقد خشيت أن يكون ابني قد أصيب.
Gaskiya ne ina jin tsoron wannan ɗan na kada a samun masa wani abu, kada wani abu ya zo ya same shi.
فانطلقي بنا نرده.
Ya kamata ke sa rana mu koma mai masa ɗin, tunda a ka'idar yayi mun yaye shi, an yaye shi, ki mayar da shi, mu mayar da shi.
إلى أهله.
Zuwa danginsa.
قبل أن يظهر به ما نتخوف.
Tun kafin wani abin da muke jin tsoro ya zo ya bayyana gare shi, ya kamata mu mai da shi.
فاحتملناه.
Sai muka ɗauko shi, in ji sai da Halima.
حتى قدمنا به مكة.
Har sai da muka zo Makka da manzan Allah.
على أمه.
Gurin mahaifiyarsa muka zo, duk da yake Abdulmuttalib yana raye a lokacin, bai rasu ba, da muka kawo mahaifiyarsa.
فقالت:
Sai da Amina sai ta ce,
ما ردكما به؟
ku da kuka ce kuna neman alfarmar abin muku shi, ya kuma na ga kun da shi lafiya lafiya?
فقد كنتما حريصين عليه.
Bayan kun kasance ku biyun nan masu kwaɗayin zama da annabi.
قلنا نخشى عليه الأتلاف.
Sai da Halima ta ce muna jin tsoron atlaf, rashin lafiya ko rashin wani abu ne kawai dai suka bar abin, muna tsoron kar a rasa wani abu, Suka ki faɗar me ya faru. Muna tsoron kada dai a rasa wani abu. Sun ki faɗar me ya faru. Suke so su ɗan tadalisin abin.
والأحداث.
Kada wasu abu su faru da shi.
فقالت.
Sai da Amina sai ta ce,
ما ذاك بكما؟
Ku gaya mun gaskiya. Ku gaya mun da yaya aka yi. Wannan me yake faruwa gare ku, menene?
فاستقاني شأنكم.
Da Allah ku gaya mun gaskiya. A lamarin nan naku, ku gaya mun gaskiya.
فلم تدعنا حتى أخبرناها خبره.
Sai da Amina ta ce, ku gaya mun gaskiya, ba wani abu ba ne. Me ya faru? Me ya faru? Sai da Halima ta ce bata ƙyale mu ba har sai da muka bata labari.
قالت.
Sai ta ce,
أخشيت ما عليه الشيطان؟
Shin wannan abin da kuka gani cewa hankalinsa ya girgiza, shaidan kuke tsammani?
كلا.
Wallahi ba za a yi haka ba, in ji sai da Amina. Ta ce shaidan kuke jin tsoro ya same su, sa sun ɓoye ne, kasance taɓin hankali ne ya same shi, ko aljanu, ko wata farfadiya a wannan ɗan da ba a taɓa yin irinsa ba. To da ƙarshe dai suka faɗi filla fillar abin da aka yi, ta ce, ah, kuna jin tsoron shaidan ne zai same shi ko wani aljani? Kalla. Wallahi ba za a yi haka ba, ni na san abin da na ɗauko. Wanda mala'iku suke zuwa fili kiri da muzu da annabawa, annabi yana ciki. Ce kalla. Shaidan ba shi da wata mashiga ta nan.
وإنه لكائن لابني هذا شأن.
Sai da Amina ta ce wallahi yadda lamari yake, akwai wani babban lamari mai kasancewa ga ɗan nan nawa wallahi. Kuma hakan yake. An gaya mata wa kada hamalti bi kaza bi kaza, ai ta riƙe.
فدعاه عنكما.
To yanzu na karɓa, ku je ba komai, mun gode muku. Allah saka muku da alheri. Kuma sunan ku ya wanzu gashi duk muna gani a littafi.
وفي حديث شداد بن أوس.
A cikin hadisin nan na Shaddadu dan Ausu.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال. كنت مسترضعا في بني سعد بن بكر.
A lokacin da ake shayar da ni abin shayarwa a cikin Bani Sa'ad da nan sanda ina ƙaramin yaro.
فبينما أنا ذات يوم.
Wata rana ina ciki da ni da ma a tarabin. Ko?
في بطن واد ما
A cikin wani kwari, a cikin wani wata zaza kamar saura ko gurin kiwo, ma a tarabin ligo, tare da sa'anni na, sa'anni shine atrab. Eh, atrab sa'anni kenan, wa kawai ba atraban. Can matan aljanna Allah yake kawo. Yace annabi ya ce ina tare da sa'anni na Na ƴan yara lokacin na labul ɗinsu.
من الصبيان. إذ أنا برهط.
Yo ni din kaga anan annabi ne da kansa yake faɗa. Annabi ne yake faɗa. Muna cikin kiwo da yara, muna cikin yara. Kawai sai na ga wasu tawagan mutane guda uku. Mutane ne guda uku, rahadu kenan. Can biyu ne. Amma anan ya ce mutum uku ne.
معهم طست.
A hannun ɗaya akwai tasa.
من ذهب.
Na azurfa.
ملئ ثلجا.
Wanda aka cika ta da ruwan sanyin kankara.
فأخذوني من بين أصحابي.
Wallahi cikin yaran nan waɗannan mutane ko suka zo suka tarwatsa yaran nan suka kama ni. Suka kama ni gurin ka dama aka turo su. Ya Rasulullahi.
وانطلق الصبيان.
A yara kowa ba sai gudu ba.
هرابا.
Sa ɗaya ban san mutanen ba. Kuma yara ne. Sai suka gudu, ni kuma an kama ni. Allahu.
هرابا.
Masu gudu.
مسرعين إلى الحي.
Suna gudu zuwa family, unguwa kenan, kaman garin shine hayyu. In an ce hayyu a nan ba wai raye ba, ana kiran hayyu kaman unguwa. Eh.
فعمد أحدهم.
Sai ɗayansu ya tafi.
فأضجعني على الأرض.
A ɗaya daga cikin su mutanen sai ya nuface ni, ya kwantar da ni a hankali.
إضعاجا لطيفا.
Eh, wato kashin gidawa, kwantarwa mai sauƙi.
ثم شق ما بين مفرق صدري.
Sai ya tsaga tun daga ƙahon zuciyata.
إلى منتهى آنتي.
Har zuwa ƙarshen marata. Nan wannan ɗaya ya tsaga. Mala'ika ne.
وأنا أنظر إليه.
Kuma wallahi ina ganin sa. Wani operation ne wanda za a zo a nan gaba cikin al'umma manzo Allah ce ana yi mutum maganin cire cuta kuma yana gani. To shi annabi haka aka zo aka yi masa. Yace ina ganin me za a yi.
Ba wai sumar da ni aka yi ba. Yanda ake operation na da, sai an sumar da mutum da allura, sai an kawar da hankalinsa, yanzu an ci gaba. To annabi ne gaban gaba, shi sa aka yi masa haka.
لم أجد لذلك مسا.
Wallahi ban ji wani ciwo ba, ba ciwon da na ji. Kai ka tsammanin wai tsaga aka yi doka da ciwo, jini yana zuba ce, wallahi ko raɗaɗi ban ji ba.
ثم أخرج أحشاء بطني.
Sai ya fito da kayayyakin ciki na.
ثم غسلها بذلك الثلج.
Ya wanke, ma'ana zuciya ake nufi, ya wanke ta da wannan ruwan kankara.
فأنعم غسلها.
Kuma ya ni'imanta, ya yi ni'ima cikin wankewar, ya kyautata.
ثم أعادها مكانها.
Sai ya mai da zuciyar tawa gurinta.
ثم قام الثاني.
To wannan na farko ya gama kenan. Sai ɗaya daga cikin na ukun kuma, sai na biyu kenan, shi ma sai ya tashi zai nasa aikin.
فقال لصاحبه.
Sai ya gaya wa ɗan uwansa.
تنحى.
Kai da ka gama wannan tsagawar da wankewa, ɗan gafara. Eh, kaza akwai likitan kaza, akwai likitan kaza, akwai likitan kaza, likitan kaza ya gama kaza, sai wani kaza ya kaza. Annabi Muhammad ya ce sai na biyun ya ce na farkon, ja gefe, ka gama naka, ɗan sana'a, ɗan matsa.
ثم أدخل يده في جوفي.
Shi ma sai ya shigar da hannunsa cikin gefe na.
وأخرج قلبي.
Sai ya fito da zuciyata.
وأنا أنظر إليه.
Shi ma ina kallonsa.
وصدعه.
Ya tsaga wannan zuciyar shi kuma.
ثم أخرج منه مضغة سوداء.
Sai ya fitar da wata tsoka baka.
فرمى بها.
Ya jefar da ita.
ثم
Wato can na farkon kayan cikin ya wanke, wannan kuma zuciya yi wa aiki. Ya jefar da wannan bakin rabon shedan. Ma'ana ba wai dan shedan ya rinjaye annabi ba, kada shedan ya samu wa ma arsalnaka illa rahmatan a filin kiyama. Dan da an batta da filin kiyama ma wannan rahama din, sai shedan ya je ya ce to ai ci akai kowa zai samu. A ce to shikenan har da kai, to sai aka cire ba raban har shedan kenan. Ba wai dan ya halakar da annabi ba, kalla, inji sai da Amina.
ثم قال بيده.
Sai ya amfani da hannunsa yake nuna ya zagaya da hannunsa shi wannan na biyun. Wannan na biyun shine kala ai fa'ala biyadihi. Sai ya wani haka ya haka haka ya zazzaga da hannayensa shi wannan na biyun.
يمنا ويسرة.
Dama da hauni, dama da hagu.
وكأنه يتناول شيئا.
Kamar yana ɗaɗɗebo wani abu a duniyar sama shi wannan na biyun.
فإذا بخاتم.
Sai ga shi ashe khatimin annabta ne, stamfi na ni annabi Muhammad ne.
في يده من نور.
Na haske ne a hannunsa shi hatimin annabta.
يهار الناظر دونه.
Wato mai kallo idansa yana fauce idan mai kallo ya zama wani gurin ya kalla.
فختم به قلبي.
Sai ya ɗinke zuciyata da wannan.
نعم. فامتلأ نورا.
Take zuciyar ta cika da haske.
وذلك نور النبوة.
Wannan shine hasken annabta ɗin.
والحكمة.
Da kuma hikimar da Allah ya bani.
ثم أعاده مكانه.
Ya mai da wannan zuciyar inda take.
فوجدت برد ذلك الخاتم
Sai da na samu sanyin wannan stamfin hatimin a cikin zuciyata.
في قلبي. ثم قال الثالث.
To sai na ukun kuma sai ya matso shi kuma.
لصاحبه.
Ya ce da na biyu kenan ko na ƙarshen kenan.
نعم. تنحى.
Sai ce kai ma ka gama naka, ɗan jage ne saurani.
فأمر يده بين مفرق رأسي.
Shi kuma sai ya ja da hannunsa tsakanin tsakiyar kaina.
بين مفرق صدري.
Mafarki sadari, ma'ana tsakiyar kirjina.
نعم. إلى منتهى عانتي.
Har zuwa shi ma ƙarshen marata, nan ma shi ma ya ja da hannunsa ya shafa gurin.
فالتأم ذلك الشق.
Sai wannan tsaga da aka yi sai ya haɗe cak, ba komai na alama.
بإذن الله تعالى.
Da izinin Allah, in ji annabi.
ثم أخذ بيدي.
Sannan sai wannan mala'ika ko wannan mutum, eh, wannan mutum ko duk abin da ka faɗa daidai ne, ai mala'iku ne. Sai ya kama hannuna.
فأنهضني من مكاني.
Sai ya miƙar da ni, sai ya tashe ni tsaye.
إنهاضا لطيفا.
Tasarwa mai sauƙi ya tashe ni.
ثم قال للأول.
Sai wannan mala'ika na uku na ƙarshe sai ya gaya mala'ikan farko.
زنه بعشرة من أمته.
Ka ɗora shi akan sikelin daraja a al'ummarsa, magani da wa zai yi daidai, nauyin kadarinsa a gurin Allah da wa zai yi daidai. Auna shi bi ashirin, mutum 10, shin wannan matsayinsa mutane 10 in sun haɗu za su kai matsayinsa? Sashi a sikeli.
فوزنني بهم.
Sai ya auna ni da mutum 10.
فرجحتهم.
Sai ya ga na fi mutum 10 daraja.
ثم قال.
Sai shi wannan mala'ika na ƙarshe ya gaya wa na farkon.
زنه ب100 من أمته.
To ɗebo mutum 100 daga cikin al'ummarsa, ka gani ko ya fi su daraja ko sun fi shi in sun taru.
فرجحتهم.
Sai na rinjaye mutum 10.
ثم قال.
Sai ya ce,
إنه ب1000.
Ɗebo 1000. Aini ka ɗebi duka ma. Ko za a je daidai gurin ai. A ɗebi duka. Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak kenan.
زنه ب1000.
Auna shi da 1000.
فرجحتهم.
Na rinjaye su.
فقال دعوه.
Da wala ku bai shi.
فلو
Kan ku ƙara ma. A to ai shine ai. Yace ku gane shi. Walau me?
فلو وزنتموه بأمته كلها.
Wallahi da za ku auna shi da halitta al'ummarsa har ma kafin in an ce al'umma manzo Allah har annabawan farko da mutanensu, duk mutanen annabi ne. Bari dai mu keɓantattu ne. In kun auna shi da duk halitta gaba ɗaya.
لرجحهم.
Wallahi da sai ya rinjaye su.
ثم ضمنوا.
Na'am.
ثم ضمنوني.
Suka tattaro ni, suka rungumo ni.
إلى صدورهم.
Zuwa kirazansu.
وقبلوا رأسي.
Suka sumbaci kaina, su waɗannan mala'iku guda uku mutane.
وما بين عيني.
Suka sumbaci tsakanin idanuwana.
ثم قالوا.
Suka ce, Ya masoyin Allah.
يا حبيب. لم ترى إنك لو تدري ما يراد بك من الخير.
Kar ka ji tsoron komai, wallahi da ka san abin da Ubangijinka yake nufi da kai.
من الخير.
Na daga alhairi.
لقرت عيناك.
Da ka yi farin ciki ya kwasa ne. Eh.
والمراد بالوزن في
Abin da ake nufi da aka ce a auna shi da al'ummar za
زنه بعشرة
da aka ce auna shi da mutum 10 har zuwa ƙarshen 1000 har zuwa ƙarshen da halitta.
الوزن الاعتباري.
Wato awo na lura na ƙarfin imani da daraja a gurin Allah. Kuma da ma nauyin duka wallahi. Ya alaga wata mana.
فيكون المراد بالرجحان.
Abin da ake nufi da rinjaye ɗin rinjaye A falala.
في الفضل. وقد وقع شق صدره الشريف.
Hakika tsaga ƙirjin manzon Allah mai girma ya afku.
مرة أخرى.
Wani karo ma daban.
عند مجيء جبريل عليه السلام.
Lokacin da Jibrilu ya zo masa.
له بالوحي.
Da wahayi, an zo an tsaga ƙirjin manzon Allah yana da shekara 40 kenan.
في غار حراء.
A garu Hira'in.
ومرة أخرى.
Wani ma lokacin an tsaga ƙirjin manzon Allah.
عند الإسراء.
Lokacin da za a Isra'i yana ɗan shekara 51. Na shekara 20 ne ba a wannan littafin ya zo ba. Shehu Ibrahim ya kaji a cikin Nurul Basari. Yawa.
وروى أبو نعيم.
Abu Nu'aymin ya rawaita hadisi a cikin Dala'il, ya kawo wannan tsagawa din kuma
وهو ابن
ya ma kawo anan. Yace yana ɗan shekara 20, kaga ya sake dawo da maganan ma. Yana ɗan shekara 20 ma an yi.
وهو ابن 20.
Yana ɗan shekara 20.
والحكمة في شق صدره
Hikima a cikin tsaga ƙirjin manzo Allah mai girma a lokacin yarinta
في حال سباه واستخراج العلقة منه.
da fitar da wannan tsoka daga ciki.
تطهيره
Tsarkake shi daga halayen wasannin yara.
حتى يتصف في سن السباع
Har ya siffantu yana shekarun yara amma kuma halinsa na manya ne.
بأوصاف الرجل.
Rujuliya, wato da siffa ta manyan mutane kuma babban ne.
ولذلك نشأ على
Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a bisa cikar kyawawan halaye na daga kariya daga Allah sallallahu alaihi wasallam.
من العصمة
Tambara wa manzon Allah tambarin annabta tsakanin kafaɗinsa sallallahu alaihi wasallam.
بين كتفيه صلى الله عليه مسكا.
Shine tashin kanshin almiski. Shine yana tashin kanshin almiski. Eh, yana tasar da kanshin almiski ya numu aiki gaba kenan. Nama. Eh, ya ne ai yana tashin kanshin almiski.
وإنه مثل در
Idan kana so ka ga gwargwadon tudun wannan ainihin hatimi na annabta, ya yi daidai da zirrul hamama ko?
Hajala, wato kwankurciya. Kwankurciya.
ذكره البخاري.
Imam al-Bukhari ya ambaci wannan.
قال النووي.
Imam an-Nawawi ya faɗa a dangane da wannan magana ta tudun kwankurciya da aka faɗa. Hijalu, me hijalu?
وهي بيت كالقبة لها أزرار
Ɗan ɗaki ne kamar ƴan bukka, akwai igiyoyi a tare da ita da zare.
وعرى. في هذا هو الصواب.
To wannan shine daidai ɗin abin da ake kallon wato hajjala ɗin.
وقال بعضهم.
Sashin wasu malamai ku sun ce abin da ake nufi da hajalati Tsuntsu dai sananne, kwankurciya.
المراد بالحجلة الطائر المعروف.
Eh.
وزرها بيضها.
Zirruha Kwanta. Nan za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya kara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya mala awwalu, duk da yau baya nan, ya yi magana akan gidauniyar zawiya ta da ilimin addinin musulunci ta wannan zawiya, wadda a ka'ida su 'yan zawiyar tun talatalan kafa ta Allah ya shirya mana haɗin kai da musa'ada, taimakekeniyar juna a lamarin addinin Allah da sunnar manzan Allah. To wannan taro na maulidi tun ana yin sa mutum ɗaya, mutum biyu, yau gashi Allah shi kaɗai ya san adadin ɗaruruwa ko dubun dubatan mutane da suke zuwa. Wannan ta sa wannan zawiya da yake akwai gidauniya wadda take da cikakkiyar rajista da hukuma tun daga federal da state da local government dan haɗin kai da ci gaban al'umma. To galibi idan maulidi ya zo, su 'yan waɗannan zawiya waɗanda suke nesa, wasu jihohi na daban da wasu garuruwa, da wanda ake haɗuwa da su bayan bayyana social media, wanda su ma 'yan zawiyan ne, ko da dai ba mu taɓa ganin su ba, amma abubuwan da suke yi kamar suna cikin gaba da gaba ne. Shi yasa 'yan uwa suka tunatar da ni a jiya cewar wannan bayyana account ɗin gidauniya don taimako cikin hidimar manzon Allah, musamman maulidi da ya taho, za a yi shi ranar Lahadi 26 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara 1446, wacce ta daidai da 29 ga watan tara na miladiya 2024. Kuma maulidinmu da safe ake yi, domin akwai makwatan jihohi da suke ta tambaya, wanda da yake so ya zo da safe zai taho. Idan aka to da safe kafin 12 na fito insha Allah. Amma mutum ya zo da sassafe ɗin, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 ana yin karatun Alƙur'ani ne na tafizin Qur'an ɗalibai. Sannan daga 11 zuwa 12 karatun diwani ake. Daga 12 nake zaunawa muke misalta yadda ake gabatarwa a gidajen shugabanninmu. To wannan shi ke kai mu haɗi zuwa ƙarfe 2, sannan a fito a yi faidul amali zuwa ƙarfe 4. Daga nan kuma sai a sakarwa manyan baƙi da jagorori har zuwa magariba, amma su sauran 'yan jihohi suna fita. Saboda haka wannan account na wannan gidauniya ta zawiya, shi ita lambar account ɗin ita ce kamar haka: 000 41 21 725, wato sifili sifili har guda uku, sai lamba huɗu, sai lamba ɗaya, sai biyu, sai lamba ɗaya, sai lamba bakwai, sai lamba biyu, sai lamba biyar. Kuma bankin Jaiz. Account ɗin gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zawiyar Malam Aminu Diwani shine kan ainihin sunan wannan account ɗin. Kuma idan mutum ya sa da abin da zai sa na wannan gudunmawa, ko ta maulidin ko ma ba ta maulidin ba, saboda makaranta ce kuma zawiya ce, kuma Allah ya ba mu haɗin kai a ciki, alhamdulillah. Ma'ajiyinmu wanda yake jin alert sunansa Awwalu Ali. Ga lambar wayarsa, saboda in mutum ya sa zai confirm din abin ya shiga ko bai shiga ba. Sai ka taɓa shi wanda yake jin alert akan lamba 070 63 69 78 89, wato 07063697889, sunansa Awwalu Ali. Wannan shine abin da muka ɗan yi mantuwa tun a cikin karatuttukanmu na farko, ba a yi bayani ba a bana. Na riga na sha'afa, na shiga cikin wani yanayi daban, wato na lamarin nan, nazarin abin da za mu gaya muku muke yi. Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya taimake mu. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake so irin abi abin da ya zo da shi. Annabi ya zo mana da gaskiya da amana da taimakawa halitta.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.